Ƙawar matata zan aura.
Kashi na biyu.
Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Tana kwance daga ita sai dogon siken da ta ja har ƙirjinta, ko bura babu a jikinta. Har yanzu kuka take. Amina rarrashinta. Tsaki Abba ya ce, "Don Allah Aminiya, ku ƙyale ta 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 kukan, gajiya ne ba ta yi ba. Yo na ji iskanci, yo so kike a ƙyale ta ku yi ta babare a gari, ke babu aure ita babu, ka ji wani sakalci." Sake shigewa jikin Ammi ta yi ta shafa kanta ta ce, "To ba don ma abin mai sunan manya ba, ke ma Allah ya kawo mijin ma'aurar da ke, ke ma ki je ki yi bauta." Tashi ta yi zaune daidai lokacin da Ammi suke gaisawa da su Muhsin. Idan Jafar akan kirjinta ya sauke numfashi tare da cewa, "Ya jikinki?" Wata uwar harara ta watsa masa, ta ɗauki hijab ɗinta ta zira ta koma can ƙarshen gado ta kwanta. Ba shi ba hatta Abba sai da abin ya bashi dariya ya ce, "To Jafar, kai mai laifi ne, ka raba ta da aminiyarta." Murmushi yayi a ransa ya ce, "Ke ma very soon zan ɗauke ki, sai na ga amintar ya za ta kaya tunda kuna yi wa dodo ɗaya tsafi." A fili kuwa cewa yayi, "Ki yi haƙuri, ban san da wannan amintar ba, da na bari an yi rana ɗaya kin ga da duk haka bata faru ba." Murmushi Abba ya ce, "Yo shirme irin nasu, ko da an yi rana ɗaya ai ba za a tare gida ɗaya ba, tunda kowace dai mijinta dole daban ne." Shafa kai Jafar yayi yana sake saita injin idonsa akan Rafi'a da ta koma ƙarshen gadon ta ƙudundune. Ya ja numfashi a ransa yana jin dama a ce ita ce zai je ya tarar a gida a matsayin matarsa. Amma a fili sai ya duba agogo ya ce, "Wani saƙo zaki bani gurin bestie ɗinki? Za mu tafi, dare yayi." Numfashi ta ja ba tare da ta juyo ba ta ce, "Fatan alkhairi." Daga haka bata kuma ƙara ko harafi ɗaya ba, ya sake kafe ta da ido. Sai da Muhsin ya ja shi suka fita. A falo suka haɗu da Abba, suka yi masa sallama suka tafi. Ba su jima da fita ba suka turo mai gadi da ledoji da suka siyo domin kaiwa amarya suka fice daga gidan. Dubansa Muhsin yayi ganin yadda ya zuba ma murfin motar ido, ya sa shi dafa shi ya ce, "Akwai ƙura mutumina, ka canza tunani. Don Allah kada ka zamo takofi mai yanke ƙauna, ka yi ƙoƙarin dannar zuciyarka da haƙuri da abin da yake da halar ko don mutuntaka da kuma kunya." Ba tare da ya kalli Muhsin ba ya ce, "Ka tabbatar da halal ɗin ne dai ko?" Jinjina kai Muhsin ya Jafar ya yi murmushi ya ce, "In dai ka yarda halal ɗin ne, to kada ka ƙara ce min na haƙura. Muhsin, ba na iya control ɗin zuciyata akan abin da take so." Fakin Muhsin ya sake ya fito ya sake siyo kayan siyan bakin amarya ya dawo suka tafi. Suna zuwa ya yi musu jagora har falon da Na'ima take zaune. Tana zuran zuwan angonta suka shiga da sallama, duk da cewa Muhsin ne ya yi sallama. Bata amsa ba sai ƙarawa kukanta sauti da ta yi, suka zauna shiru na ɗan lokaci. Shi dai Jafar zuciyarsa ce ke bugawa, inda Muhsin yake tausayin Na'ima da Rafi'a, kasancewar ya fi kowa sanin kafiyar Jafar. Tunda ya furta yana so to zai yi duk mai yiwuwa ya ga ya samu, sai dai idan abin ne ya fi ƙarfinsa. Gyaran murya Muhsin yana mai farawa da addu'a. Sannan ya yi musu ‘yar tunatarwa ya miƙe tare da yi musu sallama. Jafar ya raka shi ya tafi. Shi kuma ya juya cikin gidan. Ya zauna a gefen Na'ima yana kallonta. Sun fi minti 30 a haka kafin ya sa wa kansa jarumta ya kai hannu ya buɗe fuskarta. Tare da matsawa ya janyo ta jikinsa ya buɗe bakinsa a hankali ya ce, "Kukan ya isa haka, tashi mu je mu yi sallah mu kwanta." Sake narkewa ta yi a jikinsa ta buɗe bakinta a hankali ta ce, "Bestie na Jafar, ban san halin da take ciki ba, na kira wayar ta taki ɗagawa." Murmushi ya shafa fuskarta ya ɗora bakinsa saman goshinta ya ce, "Cool down please, bestinki tana lafiya. Yanzu kafin mu ƙaraso sai da muka je muka gano halin da take ciki, kuma da safe ma zan koma, kin ji?" Ɗaga masa kai tai cikin ƙauna da sallamawa abokin rayuwa kai, ya miƙe ita ma ta miƙe. Yana riƙe da hannunta suka shiga bathroom ɗin, ya yi alwala ita ma tai, suka fito ya ja su suka yi raka'a biyu tare da doguwar addu'a. Ƙarshen addu'ar yake faɗawa Allah ya shige masa gaba ya bashi nasara akan abin da ya sa a gaba. Ya daɗe yana addu'ar sannan ya miƙe ya dube ta ya ce, "Ɗauko mana plate a kicin, yunwa nake ji." Miƙewa ta ta je ta ɗauko ta dawo suka ci abinci suka yi brush suka yi shirin kwanciya. Ko da suka kwanta ya daɗe yana saƙawa da warwarewa kafin ya arawa kansa jarumta ya shige jikin amarya ya fara rage musu nisan lokaci ta hanyar 'yan wasanni, wanda a zahiri yana yi ne don ya san duk amaryar duniya a daren farko hakan take buƙata, amma ba don a kankin kansa yana jin daɗin yanayin ba. Haka dai ya rinka rarrashin Na'ima yana ba ta haƙuri har ya yi nasarar kaiwa ga inda yake so ya kai.
Ta kankame shi tana kuka tana kiran bestie ɗinta, shi kuma ya ɗora bakinsa a nata. Daɗewa sosai yayi yana raya daren kafin ya samu nutsuwa ya janye jikinsa daga nata. Ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan zafi, ya zo ya ɗauke ta ya gasa mata jiki. Har yanzu kuma kukan take tana ta jijjiga kai, sai dai bai ce ƙala ba. Ya ɗan samu nutsuwa bayan ya gama taimaka mata suka kwanta tana lafa a jikinsa. Shi kuma zuciyarsa na gurin abar muradinsa, aminiyar matarsa Rafi'a. Shi dai kamar daren jiya bai rintsa ba, sai da dare yayi nisa yana ta tunanin ta inda zai fara. Da safe ya riga ta tashi, ya koma falo ya zauna ya rabka uban tagumi. Shi kaɗai ya san yanayin da zuciyarsa take ciki. Yana jin sarewar gwiwa da ƙoƙarin tursasa kansa ya janye daga wannan nan nauyin ƙudurin, amma ya kasa samun amintar zuciyarsa. Bai ji fitowarta ba sai jin ta yi a gefensa. Ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ya riko ta jikinsa, ya ɗora lips ɗinsa a kuncinta ya ce, "Kin tashi lafiya, amaryata?" Kunya ta kama ta, ta sunne kanta. Ya yi murmushi ya ce, "I hope babu inda yake miki ciwo." Girgiza masa kai ta ya ce, "Ok, tashi mu shiga kicin na taya ki ki sama mana abin da za mu karya. Ba na jure yunwa kuma duk na juye miki abin da na ci daren jiya." Sake sunne kanta ta yi murmushi ya ce, "Za ma ki daina kunyan ne." Da haka ya ja ta kicin ɗin. Ya sha mamakin yadda sai shi ya ringa cewa da ita kaza zaki, kaza zaki. Duk bata iya wasu abubuwan na kicin ba. Ya ja numfashi yana mamakin yadda aka yi hakan ta faru. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Bestie, ta yi ta yi na tsaya na koyi girki ko a gurinta ne naƙi. Saboda ni gaskiya girki na bani wahala. Sweet, a nemo kuku ko macen da ta iya girki take yi mana sosai, nake wahala a lamarin da ya shafi kicin." Kallon ta yi da ƙananan idon sa ya ce, "Me yasa ƙawarki ta iya ke baki iya ba?" Dariya ta ce, "Wannan ai ta ɗaukar wa rayuwa buri. 150,000 ta je ta sa Abba ya biya mata ta shiga catering school, ta yi course na 3 months akan girke-girke da kula da miji. Ita ta kasance mai buri a rayuwar aurenta, tana yi wa mijinta tanadin farin ciki da'iman dawa'un." Wani gauran numfashi ya ja ya ɗago ta kalle shi ya yi murmushi ya ce, "Maza 'yan gatan mata, Allah ya ba mai rabon nan sa'a." Amsawa ta yi da amin. Suka ci gaba da hirarsu. Bayan sun gama break ɗin suka koma suka kwanta. Bai wani takura mata ba, ɗan banzan raki gare ta, shi kuma bai cika son korafi ba. Suka ɗan taɓa bacci, ya tashi ya yi wanka ya fice lokacin 10 saura, saboda sanin da ya yi za ta yi baƙi. Kai tsaye family house ɗinsu ya nufa, ya kwashi gaisuwa gurin mahaifinsa, sannan ya shiga cikin gidan. Matan mahaifinsa uku, Hajiya Kaltime ita ce babba, tana da yara biyu, Zainab da Umma, sai Hajiya Fatsuma wacce ita ce mahaifiyarsa, ita ce ta biyu, tana da su huɗu, biyu mata biyu maza, sai Hajiya Inna, mace mai haƙuri da hangen nesa. Ya ɗaya Allah ya bata, Firdausi, kuma ita ce ƙarama a gidan. A zahiri gidan sarautar Azare, wanda yake waje zai yi sha'awar mutanen gidan, kasancewar daga nesa zaka ce lafiyar Allah suke zaune, amma ta ƙarƙashin ƙasa zaman ba shi da daɗi. Hajiya Kaltume da Hajiya Fatsima ba sa jituwa, kullum cikin jifan junansu suke da mugayen asirai. Hatta Hajiya Inna da take gefe bata shiga lamarinsu ba, idan tsiyarsu ta motsa ba sa barinta. Amma da ke ta riƙe Allah, sai ya kasance duk abin da du suka nufo ta da shi baya tasiri a game da ita. Akwai wata shakuwa ta musamman tsakanin Hajiya Inna da Prince Jafar wacce take ciwa Hajiya Fatsima tuwo a ƙwarya, amma ta kasa maganinta don ko ta yi asirin raba su baya tasiri. Wannan abin ya sa ta ƙyale su, ta zuba musu ido, amma duk lokacin da ta samu dama takan kushe Hajiya Inna a gurin Prince Jafar, sai dai ya yi murmushi kawai tunda ya riga ya san halin mahaifiyarsa. To yau ma da ya shiga gidan sarautar bai nufi ɓangaren mahaifiyarsa ba, ɓangaren Hajiya Inna ya nufa, domin ita kaɗai zai iya tunkara da damuwarsa ta bashi shawara ta gari. Sai da ya faki idon mutane ya shiga ya ishe ta saman kilishi tana lazimi, alamu sun nuna sallar walaha ta idar. Ya nemi guri ya zauna kusa da ita yana wasa da yatsun hannunsa. Sallamewa ta ta zuba masa ido. Tun shekaran jiya ta lura da rashin nutsuwarsa. Da farko ta yi tunani hidima ce da ta sha kansa, amma ta fahimci har yanzu yana cikin damuwa. Dafa kansa ta ce, "Zuciyar Inna sarkin gobe, me yake taɓa min kai ne? Na fahimci damuwa a tattare da kai tun ranar dinar bikinka." Kansa ya ɗora a kafaɗarta ya lumshe idonsa sosai. Mamaki ya kama Hajiya Inna da ta ji ɗumi a kafaɗarta, ta ɗago shi ta ce, "Subhanallahi, baban Inna, me ya zafi haka? Don Allah faɗa min. Wallahi na yi alkawarin baka mafita a kowace damuwa ta rayuwarka, kaji?" Rungume ta ya fashe da kuka kamar wani yaro. Ta sake matse shi a jikinta, hankalinta yana ƙara tashi duk da ta san shi da shagwaba kamar mace, amma kuka ba ɗabi'ar Jafar ba ce. Ta Ta jima tana rarrashinsa kafin ya sauke ajiyar zuciya, ta sanya gefen hijab ɗinta ta share masa hawayen, ta ce, "Ka sa inna a damuwa, baban inna. Faɗa min mana, idan baka faɗa min ba waye zaka faɗa mawa?" Numfashi ya sauke ya ce, "Ina son ta inna, ba zan iya haƙura da ita ba wallahi." Sakin baki tai tana kallon sa ta ce, "To ai ka same ta, baban inna, me kuma kake nema?" Murmushi yayi mai haɗe da hawaye ya ce, "Not ba ita ba inna, ban taɓa ganin ta ba kuma ban taɓa son ta ba. Ita kuwa wannan daga kallon farko na faɗa komarta. Wallahi daga daren ranar Asabar zuwa yau zuciyata azabtuwa take akan Rafi'a." Dariya Hajiya Inna ta ce, "To banda abin baban inna, wannan ai mai sauƙi ne. Kai da Allah ya halatta maka huɗu kayi ɗaya, me na damuwa dan kaji kana son ta biyu? Addu'a ita ce za ka yi, duk da na san akwai ƙura, domin mahaifiyarka ba za ta aminta da wannan sawalwalar ba. Za ta ce yaushe ma kai auren da za ka ɗauko wani." Share goshinsa ya ce, "Ba ita kaɗai ba inna, kowa ma inna, Rafi'a ta kasance aminiyar mata." Wata zabura da inna ta yi ta sa shi yin shiru, ta saki salati ta ce, "Garin yaya baban inna, wannan ai abin kunya ne, dama pretty rap kake wannan kwawar, ai kuwa dole ka haƙura, wannan amintar ba za ka yi gangancin shiga tsakaninta ba. To banda ma abinka, ina kai ina son bestie ɗin matarka." Kallon ta yake har ta gama, ya miƙe zai fita, ta yi saurin riƙo shi ta ce, "Ka fa cire wannan tunanin a ranka, za mu ɓata sarai da kai. Ban son sakalcin nan naku na 'yan zamani, wallahi ka kiyaye Hajiya Kaltumi ta ji wannan katobarar taka." Girgiza kai kawai yayi ya fice. Ta dafa ƙirji ta ce, "Wannan ɗa da rigimar tsiya kake, ina kai ina wannan sakalci." Shi kam yana fita ɓangaren Hajiya Kaltuma ya nufa, suka gaisa. Tana ta tambayar sa amarya, ya amsa mata da cewa da sauƙi, ya tashi ya fice. Suka gaisa da baƙi, ya nufi ɓangaren Hajiya Fatsima, ya tarar da ita tana ta cika tana batsewa. Ya zauna yana gaishe ta, ta amsa a daƙile, bai wani bawa fushinta muhimmanci ba. Ya miƙe ya fice, ya ɗauki motarsa ya fice kawai, ya ringa zagaye gari. Ya jima yana yawo, sannan ya kira Muhsin ya ce masa yana gida. Ya rakice shi suka fice, ya ce, "Raka ni za ka yi na dubo Rafi'a." Hararsa ya ce, "Baka san gidan nasu bane sai na raka ka? Kai ni fa ba zan yarda ka ɗaura min jarfa ba. Kai dai da baka tsoron abin kunya sai ka je kai ta yi, ka shirya ne." Buɗe masa mota ya ce, "Je ka kawai, don Allah ba sai ka zage ni ba." Ficewa ya daga motar ya ce, "Eh na ji, ba za ni ba. Idan na yi niyyar zuwa ai ba sai na je tare da kai ba." Bai kula shi ba, ya ja motarsa ya nufi unguwar su Rafi'a. Mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Ya tura shi ya ce a yi masa sallama da Rafi'a. Tana zaune a falo, mada mai gadi ya shigo ya ce, "Hajiya, kina da bako a waje." Wani tsaki ta ja ta ce, "Ka je ka ce bana nan." Kallon ta yi da sauri ya ce, "Ba a yi haka ba Hajiya, bakin jiya ne fa, ɗaya cikinsu ne ya dawo." Murmushi ta yi, tunaninta abokinta ne Muhsin. Ta miƙe tana gyara mayafinta, ta fito tana dariya. Da ke baya juya bata gane shi ba, ta ƙarasa ta kai hannunta ta lakaci wuyansa ta ce, "Ya bestie na ta kwana Muhsin? Jiya ban iya bacci ba, ina ta tunanin yadda za su kasance. Bestie na akwai raki da mita." Maganar ce ta makale lokacin da ya juyo ya zuba mata idanu, ta ja baya da sauri har da ɗan tsallanta ta ce, "Wayyo, sorry dan Allah." Yadda ta yi ne ya bashi wani nishaɗi, ya yi murmushi ya ce, "Nothing is true, haka bestinki take, ta cika raki." Ajiyar zuciya ta ce, "Ta yi maka ko? Ai dama na san za ta yi, sai dai haƙuri." Lips ɗinsa ya lasa, ƙirjinsa na bugawa ya ce, "Ya jikinki? Ina fatan kin ji sauƙi." Murmushi ta ce, "Na ji sauƙi wallahi. Yanzu ma shirin fita nake, yau Monday ina da lecture ƙarfe 2." Agogo ya duba, ya ɗan zaro ido ya ce, "Kuma har 1:40. Kina gida aikin makara." Murmushi ta ce, "Direba ne ya ɓata min lokaci, ya fita ce fa ne bai dawo ba. Dama ai ta wuce ni shiga Bauchi a wannan lokacin, kawai dai zan tafi ne na zauna a hostel, ba zan sake dawowa ba sai weekend." Agogo ya sake duba ya ce, "To ki fito mu je na sauke ki, dama ni ma Bauchi zan shiga." Kallonsa ta ga ita yake kallo. Ta so musawa, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Don Allah kada mu fara haka da ke, wallahi ban san musu, kashe min gwiwa yake." Shiru tai tana jujjuya abin a ranta. A ganinta dai sai take ganin kamar bai dace ba ta bi su su tafi. Katse mata tunani yayi da cewa, "Ki ɗauka ni ma bestinki ne, mijin bestie ai shi ma bestie ne, ke daga yau ma ni ma sunana bestie." Dariya ta da ta bayyana kyawawan haƙoranta, har kyakkyawar wushirya ta siririya sama da ƙasa ta ɗauki hankalinsa. Ya kwantar da kansa a saman mota ya zuba mata idanu. Katse dariyar ta yayi ajiyar zuciya ya ce, "Je ki fito, ina jirinki." Juyawa ta ya sake lafewa jikin motar yana mai ƙare mata kallo, yana sauke numfashi sosai take ɗaukar hankalinsa.
Bata jima ba ta fito ɗauke da jakarta da ɗan ƙaramin trolley ɗinta. Ya karɓa ya sa a boot ya buɗe mata ta shiga, suka tafi. Tafiya suke ta kurami. Babu mai cewa da wani ƙala sai da suka biya wani guri ya yi mata siyayya sosai sannan suka ƙarasa. Ta yi masa godiya ta shiga ciki. Ya jima sannan ya ja motar ya juya domin ba shi da wani uzuri a cikin Bauchi. Ya ɗauki hanyar komawa gida. Cike yake da nishaɗi duk da bata wani basa fuska ba, amma ya ji a jikinsa zai samu dama sosai ya shige ta, zai yi amfani da ƙawarta ya kafa kansa a zuciyarta. Bai koma gidansa ba sai dare. Yana shiga ya tarar da ita a kwance a falo. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita ta ce, "Ina ka shiga ne tun safe ina ta kiran ka busy?" Shafa kansa ya ce, "Wallahi na je duba bestie ɗinki, na tare tana shirin komawa school, kuma direba ya tafi cefa ne bai dawo ba, so kawai sai na ɗauke ta na kai ta, shine sai yanzu na dawo." Hawaye ta share ta ce, "Kuma shine baka kawo ta na ganta ba ka wuce kai ta school?" Murmushi ya ce, "Sorry, na ga bata buƙaci zuwan ba tukunna, kin san yanzu ni take jin haushi, har muka je harara ta take ta gefen ido." Dariya ta ce, "Allah sarki tawo, bari na kira ta." Ɗaukar waya ta ta kira ta, sai da ta yi ringing sau uku sannan ta ɗaga ta ce, "Zuciyata, ya kike?" Dariya ta ce, "Lafiya, ya gauranta?" Dariya ta ce, "Alhamdulillahi masu miji, ki mun godiya, yau na wahalar miki da mijinki." Haka suka yi hira yana kallon Na'ima. Daga ƙarshe ma ta tashi ta shige ciki ta bar shi shanye da baki, tunani ya addabi zuciyarsa. Ya miƙe ya shige ɗaki ya yi wanka ya shirin kwanciya. Ya fito ya ɗan tsakuri abinci ya sake komawa ya kwanta saman kujera. Fitowa ta yi a shirye tsaf cikin shirin baccinta. Zama ta ya riko ta jikinsa ya ce, "Wai ita bestie yaushe za ta yi aure ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai ba ta da niyya, saurayinta ne kuma ɗan uwanta Yasar ya rasu 2 years back, so tun lokacin ta ƙi ba wa kowa dama. Wallahi sweet, mun ji mutuwar Yasar a lokacin bikinsu saura wata 2." Jinjina kai ya miƙe ya shige ɗaki ya kwanta tare da ɗaukar wayarsa ya fara danne-dannensa. Ya jima sannan ta shigo ta zauna a gefensa, ya janyo ta jikinsa suka kwanta. Da ƙyar suka raya daren tana ta kukanta. Da safe ya sake ficewa. A cikin kwanakin satin an ɓarji amarci daidai gwargwado, duk da amaryar raguwa ce ba ta iya ɗauke mijin yadda ya kamata. Haka dai ake ta tafiya. Gefe kuma kullum wutar ƙaunar aminiyar matarsa ƙara ruruwa take yi a ransa. Duk wata hanya da zai bi ya ga ya samu kusanci da ita, amma ya kasa samun dama. Dabara ce ta faɗo masa, ya ɗauki lambarta a wayar Na'ima. Sai ya yi kamar ya kira ta, sai tsoro ya kama shi ya haƙura ya ƙyale ta, amma haƙurinsa kullum ƙara ƙurewa yake yi. Yau tun dare yake jin ƙarshen ƙarewar haƙurinsa. Da ƙyar a daddafe ya kai safe. Tun safen ya tashi ya shirya tana kallonsa har ya gama ya dube ta ya ce, "Zan shiga cikin gari, me zan taho miki da shi? Ki gama haɗa kayanki, jibi za mu tafi." Bai jira amsar ta ba ya fice da sauri daga gidan ya ɗauki hanya. Kai tsaye ATBU ya nufa, ransa fes ya lodar mata uban kayan shop. Ya ƙarasa makarantar ya yi fakin ya ɗauki wayarsa ya kira, bugu ɗaya ta ɗaga. Suka gaisa, ta so gane murya ta ce, "Ban gane mai magana ba." Murmushi ya yi ce, "Ki zo bakin gate ɗin kurin fata biyu za ki gane waye." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Ta zuba wayar ido tana mamakin irin wannan kiran. Miƙewa ta yi ta ɗauki mayafin rigarta ta yi rolling ta fito riƙe da wayarta tana tunanin to wane ne wannan? Tsayawa ta yi a harabar gurin tana kallon motocin. Can nesa ta ga an buɗe wata zazzafar mota. Ya zuro kafarsa, ya jima yana kallon yadda take waige-waige. Ya fito ya jingina a jikin motar ya harɗa hannunsa a kirjinsa. Tana juyowa suka haɗa ido, yana sakar mata wani ni'imtaccen murmushi. Gabanta ne ya faɗi. Ta ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ta tako ta tsaya a gabansa ta ce, "Yau a gari daga ina haka? Haladai ɗaurin aure ka zo?" Lumshe ido ya buɗe, shi ma gabansa na faɗuwa ya ce, "Wallahi takanas domin ki na zo." Murmushin fuskarta ta ɗauki, ta zuba masa idanu ta ce, "Takanas domin ni ka zo?" Jinjina kai yayi da izzarsa ya buɗe mota ta shiga ta zauna, shi ma ya zauna yana kallonta da ƙananan limsassun kyawawan idanuwansa ya ce, "Takanas domin ki na zo na ganki na ga lafiyarki. Bestinmu, ya karatu?" Numfashi ta sauke ta ce, "Babu sauƙi wallahi, karatun medicine akwai wuya. Nadama nake da na karɓi ra'ayin bestie da ban sha wahalar nan ba." Hannunsa ya kai ya kamo hannunta ya ce, "Me wahalarsa?" Janye hannunta ta yi ta ce, "Courses ɗin suna bani wahala." Murmushi ya ce, "Kin san me?" Girgiza masa kai ta yi. Ya ja numfashi ya kawar da kansa ya ce, "Akwai wani abu da nake ji a raina, amma ki jira lokaci, idan ya zo zan faɗa miki. Am bestie ɗinki tana gaishe ki, ta ce na tambaye ki yaushe za ki zo." Kallon da yake mata duk ya takura ta, ta kasa sakewa ta ce, "Za mu yi hutun brain, zan dawo Azare, idan na dawo zan zo." Ɗagowa ya dube ta ya ce, "Gobe za mu tafi Abuja, amma za mu yi waya.
Ko da yake ni zan ke dawowa duk sati saboda mai martaba. Jinjina kai tai ta ce, "Okay, babu damuwa. Mun ma yi waya da ita ɗazu, amma ka gaishe ta." Tana faɗin haka ta buɗe motar za ta fita, ya riko hannunta. Kawai ya janyo ta da gayya ta faɗo cinyarsa. Ta yi saurin janyewa, ya rintsa idonsa yana jin wani sabon salon nau'in masifa yana shigarsa. Ya ce, "Ah." Kallonsa ta yi da sauri, ya yi murmushi tare da sakin hannunta, ya ɗaga mata gira ya ce, "Ki je ki huta abinki." Za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau, sai ku kasance tare da mu domin jin yadda za ta kaya.